Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mai himma mu kwashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana musulmi, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina mana maraba da wannan wata mai albarka, wata mai falala da yawa, wata mai daraja, watan rahama, watan alkur'ani, watan gafarar Ubangiji, watar 'yanta mutane daga wuta, watan bawa mutane wato admission a jami'a ta aljanna, ma'ana a shiga gidan aljanna. Yan uwa, kada mu manta wannan dama ce Allah ta'ala ya bamu. Akwai mutane da dama da muka yi azumin watan Ramadan da su a bara wanda ba su kasance tare da mu ba. Akwai waɗanda a jiya ma suna ɗaukin ganin wannan wata mai albarka, amma Allah bai kawo su ba. Wasu sun yi ma tanadin yin ibada, sun yi tanadin ayyukan alkhairi a cikin wannan watan, amma Allah ta'ala bai ba su wannan dama ba. Don haka mu dage, mu zage damtse, mu sanya himma, mu sa ƙwazo, mu zama mutane masu kazar-kazar da karsashin ibada a cikin wannan wata mai albarka. Kada mu bari a bar mu a baya. Rahmar da Allah ta'ala yake yi zubowa a cikin wannan watan mai albarka, kada mu zama ba ma cikinsu masu cin moriyanta. Albarka da Allah ta'ala yake zazzagowa a cikin wannan wata mai albarka, kada ka yi wasa ka zama baka cikin masu cin moriyarta. Falaloli masu tarin yawa da Allah ta'ala yake yaɗawa a cikin wannan wata mai albarka, ka zama cikin masu cin moriyansu. Gafara da Allah ta'ala yake yi wa bayinsa a cikin wannan wata mai albarka, ka daure ka yi iya ƙoƙarinka, Allah ta'ala ya samu cikin waɗanda suke samun gafararsa da rahamarsa da falalansa da yafiyarsa a cikin wannan wata mai albarka. Ana samun wannan ne kawai idan mutum ya yi niyya mai kyau, ya zage damtse, ya dage da ibada, zai tashi cikin dare ya yi sallah, zai yi karatun alkur'ani, zai yi istighfari, zai yi hailala, zai nemi gafarar Ubangiji, zai yi sadaka, zai yi kyauta, zai ciyar da manyan wace, zai yafe wa wanda ya masa laifi, zai yi ƙoƙarin yin ziyaran 'yan uwansa, zai ɗauki abin da yake da shi cikin aljihunsa ya ba wanda bai da shi, zai yi aiki da ayoyin alkur'ani da suka yi magana akan ciyarwa a cikin wannan wata mai albarka, zai yi aiki da ayoyin alkur'ani da suka yi magana akan tashi cikin dare, kumin laila illa qalilan, ayoyin da suka yi magana wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak, ayoyin da suka ƙarfafa mana gwiwa akan mu zama masu ibada, zai aiki da su a cikin wannan wata mai albarka. Wata ne da Allah ta'ala ya zaɓe sauƙi littafinsa a ciki. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Idan watan nan watan alqur'ani ne, ya kai dan uwa, ya ke yan uwa, yar uwa, ki dage, ka dage, ka zama abokin alqur'ani a cikin wannan watan mai albarka. Ka zama mazaunin, wato abokin zaman alqur'ani, abokin hira da alqur'ani, ka zama tunaninka alqur'ani, kallonka alqur'ani, jinka alqur'ani, maganarka alqur'ani. Ina ka fito? Harkar alqur'ani, jin tafsiri. Ina za ka je? Karatun alqur'ani. Me kake yi yanzu? Karatun alqur'ani. Ya zama ka sabunta alaƙarka da alqur'ani domin zuciyarka ta yi sanyi. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Masu imani suna samun nutsuwar zuci ne, suna samun kwanciyar hankali ne bi dhikrillah, ta hanyar ambaton Allah. Kuma ka san jagora a cikin zikiri shine karatun alqur'ani. Afdalu dhikri qira'atul qur'an. Ina ga kuma idan ka ɗauki lokacin kai karatun alqur'ani a cikin watan alqur'ani, kai tadabburin alqur'ani a cikin watan alqur'ani, kai ƙoƙarin sanin ma'anonin alqur'ani a cikin watan alqur'ani, ka yaɗa saƙon alqur'ani a cikin watan alqur'ani, kai biyayya ga alqur'ani a cikin watan alqur'ani, kai kira zuwa ga alqur'ani a cikin watan alqur'ani, kai karatun qur'ani a cikin watan alqur'ani. Ina ga idan ka bada gudumawanka wajen yaɗa saƙon alqur'ani a cikin wannan watan alqur'ani, wata mai albarka. Watan Ramadana watan alqur'ani ne mai girma. Yan uwa, watan alqur'ani, watan Ramadana wata ne ta takawa, wata ne da a cikinsa, wata ne na takawa, wata ne da a cikinsa Allah ta'ala ya gaya mana idan mun sa himma to za mu zama cikin masu tsoron Allah, za mu samu shiga cikin sahu na masu takawa. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wanda kuka yi imani, an wajabta muku alqur'ani, wato azumi. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda aka wajabta yin azumin ga waɗanda suka zo kafin ku. An yi haka ne la'allakum tattaqun, domin ku samu tsoron Allah. Ashe watan Ramadana kamar wata jami'a ce ta Alqur'ani, kamar wata jami'a ce da ake samun digiri daban-daban, digiri a karatun Alqur'ani, digiri kuma a tsoron Allah. To haka kuma watan Ramadana watan rahama ne, wata ne da Allah ta'ala yake buɗe ƙofofin zubo da rahamarsa ga bayinsa. Don haka ‘yan uwa, mu dage mu samu rahamar Ubangiji. Kuma wata hanya mai sauƙi wacce ta hanyar ta nan za mu samu rahamar Ubangiji ita ce mu ma mu nuna rahama ga bayin Ubangiji. Domin manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayi, ku ji kan waɗanda suke ƙasa, sai wanda yake sama, Allah kenan, ya ji kanku, ya ji tausayin ku. Ku yi rahama ga waɗanda suke ƙasa, sai wanda yake sama ya muku rahama. Ashe in kana son samun rahamar Ubangiji wanda yake sama, to sai ka yi rahama ga wanda suke ƙasa. Bayin Allah da suke cikin yunwa, ka ciyar da su abinci. Au it'amun fi yawmin dhi masghaba. Ka ciyar da mutane a cikin wata, a cikin yini mai tsananin yunwa, musamman a wannan lokaci da mutane suke fama da rashin kuɗi, mutane suke fama da rashin abinci, mutane suke fama da tsadan abinci. In kana da 'yan kuɗaɗen ma, abincin yayi tsada, ba lallai ka same shi a wadace ba. A wannan yanayin kuma a cikin wannan wata mai albarka, ka sayi abinci ka bawa mai jin yunwa, ai ladan mai yawa ne. Balantana kuma ga mutumin da ya azumi, wanda aka ce maka idan ka ciyar da mai azumi za ka samu irin ladan mai azumin ba tare da an rage masa nashi ladar ba. Idan ana bawa mai azumi lada ɗaya, idan kai azumi za ka samu ladan naka guda ɗaya insha Allahu. To amma kuma in ka ciyar da wanda ya azumi, ka ba shi ruwan da zai sha, ka ba shi dibinon da zai ci, ka ba shi mangwaron da zai sha, ka ba shi lemon da zai sha, ka ba shi sweet melon da zai sha, ka ba shi kankanar da zai sha, ka ba shi gwandar da zai sha, ka saya masa ayaba ka ba shi ya ci, to wannan idan ka yi sai kaga kuma Allah ta'ala ya baka lada kuma kwatankwacin nashi. In kai wa mutum 10, sai ka samu ladan mutum 10 ba tare da an rage musu nasu ba. Za a ɗebo, domin taskar Allah tana da yawa, zai ɗebo a cikin rahmati wasi'at kulla shay, a rahamar sannan mai yalwa wacce ta game komi, sai ya ɗebo ya zuba maka lada mai yawa. Dan uwa, wannan opportunity, wannan damar, wannan garaɓasan da ka samu, kar ka yi wasa da ita. Yar uwa, wannan garaɓasan da muka samu, kada mu yi wasa da ita. Wata ne da a cikinsa ake samun rahamar Ubangiji mai yawa, wata ne da ake samun gafarar Ubangiji. Motsi kaɗan gafara, himma kaɗan gafara, yunkuri kaɗan gafara. Allah ta'ala ya ce maka misali, ko kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya azumci watan Ramadan tare da imani kuma yayi don neman yardan Allah, shikenan ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, duk abin da ya gabata na zunubinsa Allah zai yafe masa, ya kankare masa, ya cire a cikin listin ayyukan da ya gabatar. Haka kuma ba wannan kaɗai ba, ba azumi kaɗai ba, Allah ta'ala ko manzon sallallahu alaihi wasallama ya ce, man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda duk ya zama yana tashi a cikin dararen Ramadana kullum yana yin sallah da salati, to shikenan ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Kaga azumi zai jawo gafara, sallah a cikin sauran dararen Ramadana za ta jawo gafara. To banda wannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara da cewa, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda ya samu ya raya daren lailatul qadri da ibada, to wannan ma musamman ibada ta sallah, to wannan ma za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. To me ya rage mana irin wannan garaɓasa? Aljanna a bagas, aljanna a maho, aljanna a araha. Shaidanu da suke hana ibada an ɗaure su, ƙofofin aljanna an buɗe su, ƙofofin wuta an rufe su. Kwalutti in ji Fulani, me ya saura maka? Sai dai ka dage da ibada. Mu dage da yin ibada, musamman ibada ta sallah, musamman ibada ta azumi, musamman ibada ta karatun Alkur'ani, da kuma musamman ibada ta kyauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana ajwadan nas, Ya fi kowa kyauta, amma sai aka ce mana wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana riɓanya wato kyautarsa a cikin watan Ramadan. Ya ɗauka ya bayar ta dama, ya ɗauka ya bawa na hagunsa, ya ɗauka ya bawa na gabansa, ya ɗauka ya bawa na bayansa. Kamar yadda yake cewa waɗanda duk ka gansu suna da dukiya mai yawa a duniya su ne asararru ranar tashin alkiyama, su ne za su zama matsiyata ba su da komi ranar tashin alkiyama. Illa man qala hakaza wa hakaza wa hakaza, sai wanda ya ɗauka ya bayar ta nan, ya bayar ta can, ya bayar ta can, ya ciyar da miskini, ya ciyar da fakiri, ya ciyar da maraya, ya ciyar da uwar maraya wacce bata da, tana da 'ya'ya ga sunan marayu, mijin ya mutu ya bar su, bazawara ce tana zaune bata da abin da za ta ci, bata da abin da za ta sha, ga yara an barta da su, ka ɗauka ka taimake su. Ko dai ka ɗauka kai tsaye ka bayar, ko ka ɗauka ka bawa irin gidauniyoyi nan da suke wannan aikin, kamar gidauniya ta zakka da wakafi ko kuma wata makamancin wannan, ka ɗauka ka bayar aka isar wa mabukata. Akaramakallahu, garaɓasar mai yawa ce. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.